Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Har yanzu ina nan akan wayar da kai akan wannan matsala ta rashin iya biya wa wani ɓangare daga cikin matanka buƙata, wanda mun yi bayani yadda za ku gane ɓangaren jinnu kai tsaye, ɓangaren sanyi, ɓangaren da ya shafi ƙwaƙwalwa da shi kuma da kuma gudunmawar da rikici da tashin hankali yake ba da wajen rashin iya biya wa mace buƙata. Lallai akwai matar da mafi aksari in dai tana ɗaga wa mijinta hankali, to kwata-kwata ba shi ba sha'awarta. Idan kuma bai yi sha'awarta ba, ba zai iya biya mata buƙata ba. Da wannan muke so mata ku fahimta, ki gane ke ce matsalar kanki. A nan fa ba aljani, ba sanyi, ba sihiri, ba boka, ba kowa. Ke ce matsalar kanki da kanki. Wai yazu billahi. Akwai da matar da fitinanniya ce, fitinanniya ce, ba ta da aiki sai dai ta ɗaga wa mijinta hankali, bai mata komai ba. Shaidan ya dinga gaya mata ai ya fifita yar uwarta, ya yi kaza, baya adalci, baya kyautata mata, ba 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 ba. Wa iyazu billahi. Mata, mu ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku riƙe mazajenku. Ina so a wannan bidiyon in baki logic na namiji, kowane na irin namiji ne, duk halinsa, muddin ba yana shaye-shaye yana fita daga hayyacinsa ba. Domin duk mutumin da yake fita daga hayyacinsa, to wannan baka predicting akan abin da zai aikata, domin zai iya aikata komai. Da wannan nake so in gaya mana gaskiya, dukkanin namiji yana son tarairaya. Ko da gyara kwa zaki mai, kowane ne shi, ko da malami ne shi, ba za ki zo kai tsaye da izza ki ce za ki gyara mai ba, zai dakatar da ki, ko da ku shi ke da laifi. Domin ai gaba da yake da ke, shugaba ne a kanki, shi yake nemowa ya kawo miki, ya tsare miki haƙƙi, sannan kuma ya biya miki buƙata. Ya kamata akwai wannan girmamawa ɗin tsakaninku. To idan har namijin, logic da zan baki, duk yayin da kika ga mijinki yayi fushi ko yayi faɗa, kar ki kuskura ki ɗaga harshen ki sama da nashi. Ki haƙuri, ki daure, ko da shi ke da laifi, ki haɗiye a lokacin. Daga baya cikin lallausan murya, "Habawa ne, ya za a yi da kaza da kaza da kaza," cikin muryan tausayi. To in Allah ya yarda, muddin namiji dan halak ne, wani zai ce miki ma daga yau ba zai ƙara miki wannan, ya fuskanci ya yi kuskure. Domin ko ni ina daga cikin waɗanda suke da wannan ɗabi'ar. Amma da za a ce za ki min gyara da fushi da izza, to ba lallai in gyara ba. Ai ni ɗan adam ne. Maza mafi aksari muna da wannan problem ɗin. To ya kamata kowace mace ta san logic ɗin namiji ɗan rarrashi ne shi. Wannan logic nake baki. A ƙarƙashin haka, duk matar da za ta zama fitina, ta dinga ɗaga ma miji hankali, wallahi ko ya zo gida ba kowa ba ne zai ji sha'awarta, musamman yana da wata mata. Domin rai ya ɓaci. Idan rai, zuciya ta lalace, ta yi fushi, to tana aika saƙo zuwa ƙwaƙwalwa. Idan ta aika ƙwaƙwalwa zuwa ƙwaƙwalwa, ita kuma za ta watsa shi ko ina zuwa sauran sassan jiki. Don haka ba zai taɓa jin shi ko me za ki yi. Wai ba wai an ce muku idan kun ɓata namiji ki yi kaza, ki saka kayan armless, waye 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 waye, kayan bacci, zai ja hankali. Ba kowane namiji ba ne. A cikin maza da ya fiw wanda suke da wannan jarabar, ba kowa ba ne. Babban makaminki shine in kin ɓata namiji, kneel down, ki ba shi haƙuri. Wallahi duk zuciyarsa, duk bala'insa, kin gama da shi. Kuma ba shi haƙuri cikin lallausan murya, cikin magana mai laushi, ki gaya mai magana mai taushi, cikin harshenki ya zama ƙasa. To in Allah yadda, duk macen da ta riƙe wannan za ta samu kan mijinta. Amma duk wacce ta saba daga nan, za ta kwana tana kishiya ta yi mata asiri, kuma wallahi ba kishiya ba ne, ke ce problem ɗin. Abin da ba ku so a gaya muku shine za mu gaya muku, domin ni ban san ki ba, kuma da ke nake, kuma kin san kina aikatawa. Ban san ki ba, Bare in ji kunyarki ko in ji tsoronki. Gaskiya ce ɗaya dole mu gaya muku. Ban san ki ba, amma fa da ke nake, kuma ke kin san kina yi. Wallahi ki ji tsoron Allah, ki daina, ki kyautata mijinki. Da yawa daga ciki na biyo na ratsu aure da yake mutuwa. A nan zan sa wata matsala kaɗan, musamman a lokacin da mata suke da ciki, suna samun ciwo wanda yake kaman na hauka. Ku yi haƙuri, ba hauka ba ne, amma kaman depression ne wanda yake mafi aksari, duk da topic ne mai zaman kansa, amma zan ɗan faɗi wani abu kaɗan. A nan wajen maza ya kamata mu ma mu gane mu yi haƙuri. Abin da ya sa na kawo haka mas'alar, kuma maza mu yi haƙuri da su. Duk macen da ta ɗau juna biyu, duk abin da za ta yi ko da abin da za ta ce, ka ɗauke kai, ka ɗauke kanka, ka yi haƙuri, domin mutum ne yake da wani irin ciwo a jikinsa har sai ya sauka. Mafi aksari ma ba su san me suke faɗa ba. To a kashi 100, kashi 85 mata in suna da ciki suna samun wannan matsalar. To ke yar uwa, shawarar da nake baki, idan kin ratso wannan, na farko ki zama mai yawan addu'a, mai yawan karatun Ƙur'ani, ba ki ringa sa kiɗe-kiɗe ba kina gayyato shedan zuwa gidanki. Kai kuma alhaji, kai haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, domin zama ne na ibada. Kada ki bari uwarki ta kashe miki aure, ko ‘yar uwarki, ko ƙawa, ko mahaifiyarki. Kar ki yadda. Ki riƙe aurenki, ibada ne. Kowa ya riƙe auren shi. Wannan shine shawarar da nake baki, domin mata mafi aksari a wannan janibin tunaninku yakan tafi ɗaya, kuma ku iyayenmu ne, ababen girmamawa ne da Allah ya girmama ku. Amma ku sani, girman da Allah ya baku bai fifita ku sama da maza ba. Wannan yasa nake jan hankalinmu a cikin wannan, domin mu fahimci matsalolin da ke damunmu. Wallahi da zaran mun fahimci matsalolin da ke damunmu, ke da mijinki kun zauna kun sulhunta, shi kenan kun gama. A nan zan dakata, insha Allahu za ku ji mu a karo na gaba akan wata mas'ala. Sai kun ji mu jama'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Ga lambar wayanmu ga masu neman ƙarin bayani, ga masu buƙatan magunguna da kamfaninmu ke producing wanda yake haɗawa domin taimakon al'umma. Duk inda kuke, maganinmu zai isa zuwa gare ku. Daga naku Malam Abubakar Mai Godiya nake ce da ku, ku huta lafiya.